Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata, ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, masu kallon Afirka TV 3 a ko'ina a faɗin duniya. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattauna matsalolin zamantakewa da kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara ne ya gayyato muku Dr. Abdulkadir Ismail, a malami a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya, kuma limamin masallacin Umar bin Khattab da ke Unguwa Uku a Kano a tarayyar Najeriya. Dr. Muslim Faruk in ban manta ba. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Barka dai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To, ina ganin dakta, kai tsaye bari mu shiga ga neman shawarwari. Akwai buwar Allah ta turo tambayar ta tun ranar Juma'a, take cewa tana da yaro ɗan shekara 3 da kusan baya jin magana.
Na'am.
To sai a cikin abin da muka ɗan tambaye ta, shin shine aihuwar farko? Ta ce a shine ɗanta na uku, amma yanayin motsinsa, guje-gujen shi, ya je makaranta ya kai ƙarfe 5 ya dawo, amma yana cikin ai wancan ai wancan. To shine take neman malam ya bata shawara ya za ta shawo kan wannan matsala.
Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Nishadin yaro ba matsala ba ce ga yaro.
Na'am.
Asali ma lafiya ce.
Na'am.
Duk da akwai abin da ake kira misali hyperactivity. Manufa ya zamanto ya wuce iyakar yanda ake so. To irin waɗannan misali yaran ko duka kashe musu wannan abin nan ɗin ne, misali abin da kwakwalwarsu take. Saboda gwargwadon yadda kwakwalwarka take aiki, gwargwadon yadda za ka zamanto nishaɗin kai ƙaru.
Na'am.
Ai misali shi yasa waɗanda suka sha wani abu, suka sha wani abu na ƙarin ko kuzari ko waye, za ga wato kuzarinsu da karsashinsu ya daɗa ƙaruwa. To shi wannan yaron yana da shi a cikin kwakwalwarsa.
Na'am.
Me ya kamata a yi mar shine a sanya a bashi damar ya yi wannan abubuwan, ya yi waɗannan abubuwan. Mai yiwuwa kuma wani lokaci wato fahimtarsa ce take da sauri. Idan ya zamanto yaro yana da saurin fahimta, to idan da ya gama fahimtar wannan abin da ka gaya masa, ka bar shi ya ci gaba da abin da yake so kenan.
Okay. Sai ya wuce.
To in ka riga ka turke shi, to wannan zai iya janyo mar daga baya kuma kwakwalwar ta sai ta zamanto ta yi.
Okay.
Abin da ya kamata sai a samar da abubuwan wasa wanda zai zamanto wato nahiyar ilimi ne, ilmantarwa ne, wasa ne amma ilmantarwa.
Na'am malam. Na'am.
Misali a ƙasashen waje yawanci haka ake musu a makarantunsu, a gidansu ya zamanto.
Na'am.
Abu na biyu kuma ya zamanto in ba ka da ba ka samu waɗanda suke yin misali sports,
Ok, na'am, wasannin motsa jiki, gudu.
wasanni da waɗansu abubuwan, kuma ya zamanto sun zamanto sun yi fice.
Zakaru a duniya ma.
Yawwa, sun yi fice a cikin waɗannan abubuwan saboda su suna da irin waɗannan abubuwan tun suna yara.
Tun suna yara an ba su damar.
Kuma idan ka hana yaro wannan wasan, kamar ka ce mar ko ka zama daƙiƙi ne.
Na'am malam. Subhanallah.
Saboda ya akasa ɗabi'a sa, manufa za a yi mar kabt. Kabt shine manufa za a wato kamar iska ce tana neman ta fito, a toshe wannan iskar a ce ba za ta fito ba.
Okay.
To sai zai zama mar matsala. Hakikan lamari wasan nasa ba matsala ba ce, amma yanzu aikin da ya rage wa iyaye, maimakon su dinga tunanin hanawa, yanzu kuma tuna mar za su yi ƙoƙarin samar masa da hanyoyin wasannin da yawa, amma na cikin gida, wanda zai zamanto na ilmantarwa.
Na'am malam. Okay. Na'am.
Hakika da yawa a kafofin sadarwa waɗanda ƙasashe da yawa da suka damu za a ga cewa akwai waɗannan abubuwan. Yaya za a yi wa yaron nan? Mutum ya duba cikin intanet akwai hyperactivity children, wato yara waɗanda kuzarinsu ko karsashinsu ya zamanto ya yi yawa. To yaya za ka yi ka samu musu da waɗannan wasannin? Waɗannan wasannin sai su shagaltar da su. Idan suka shagaltar da su sai zamanto suna ƙara yin karatu ta hanyar wannan ilimin. Amma ba ka zo ka ce mar dole sai ya zo ya zauna ya mai da hankalinsa ya yi waye ba to
Ya yi tasarrufa na babban mutum mai hankali.
eh, a koda na yaran ma ai akwai yaro da za ga in lokacin karatu ne zai zauna.
An ƙayyade shi. Hadi.
Akwai yara da mun yi karatu, akwai waɗanda za mu iya cewa sa'anninmu ne mun yi karatu da su irin waɗannan, saboda yawan abubuwan nasu sai an fitar da su.
Na'am. To fa.
Saboda ya gama fahimta, ya gama fahimtar irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
To abin da ya kamata, abin da zan bata shawara Shine ta yi ƙoƙari ta duba irin yara masu hyperactivity. Suna nan, za a samar da su waya da sai al-infial za'id. To idan ta duba, sai ta ga cewa me ake wasanni daban-daban. Wani lokaci za ta same su a YouTube na ilmantarwa ne, na yanayin yadda zai zamanto a cikin ɗaki ne, kuma ba wai sai an fita waje ba. Sai zamanto sai a samar waɗannan, sai ga ya je yayi wannan, ya je yayi wannan, ya je yayi wannan, ya je yayi wannan. Shi ya shagalta da wannan, yana ganin wasa ne, amma ko kuma ilmantar da shi kuke.
Ilmantar da shi ake.
Ina ganin shi ya fi mata, amma kar a yi ƙoƙarin hana shi.
Hanawa, na'am. Kuma lalla Allah a nan ma wata baiwa za ta iya fita Ƙarƙashin haka, wataƙila in hawa yake ko tsalle, kamar yadda kai ishara can baya, ana ake samun masu tseren gudu, masu kaza na sport ɗin nan, ko daga nauyi ko kaza.
bayyana sosai. Na tseren gudu, Kwarai da gaske.
La'alla a nan sai a fahimci yana da wannan baiwar.
Kuma wannan ba zai hana ya zamanto ya zama abin da zai zama ba.
Haziki a makaranta.
Manufa misali, in suna tunanin ya zama injiniya, ya zama waye din, wannan baya hana wannan. Baya hanawa.
Gaskiya ne.
Wasan zai sa ya zamanto tunda ya samu wato gamsuwa, satisfaction, to wannan sai ya sa shi kuma sai yi abin da kuke so. Amma yayin da ya rasa wancan, ba zai muku abin da kuke so.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. To ba da ina ganin kafin za mu buɗe layi, amma kafin wayar farko ta shigo, bari mu ɗan karanta wasu daga cikin sabbin tambayoyi da aka turo yanzu. Wannan ke cewa, "Assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alheri. Da Allah malam a bani shawara, mijina ne mafaɗaci, yana da yawan faɗa. Ga saurin fushi, kuma idan ransa ya ɓaci komai ya zo bakinsa zai faɗa mun, ko da a gaban 'ya'yanmu ne zai iya zagi na. Gashi yaran namu sun fara girma."
Wato akwai ɗaya daga cikin abubuwan da suke faɗa ilimin tarbiyyar yara, ai, abin nan tarbiyya, wato mu'amala.
Okay, na'am.
Mu'amala da mutane. Mutane daban-daban ne, kowa da yanda yake. Akwai wanda da ya shigo zai fara wannan faɗa, ko kuma da ya fara wannan faɗan. Na kira za a cikin wannan shi wata ta taɓa faɗa, na taɓa bata wannan shawarar, kuma an gwada a cikin waɗanda muka yi, da zan iya cewa wajen shekara 10 waɗansu da yawa, bayan wata lecture da aka gabatar lokacin Usman bin Affan. Sunan lecture wataƙila a yaya'u ne, wani fa irin mutum mai yawan faɗa, mai yawan kaza, to ya za a yi mu'amala da shi? To ɗaya daga cikin hanyoyin wanda ina so ta gwada, in ya so daga baya sai ta faɗa. Aka ce idan ya zo ya fara wannan bambamin yana faɗa, kawai sai a kalle shi, ce wallahi sai ka canza, dan ba halin ka ba ne, duk sai ka zama daban da kake wannan faɗa. In ya sake ya ci gaba da faɗa, ni zaki ga haka, eh, wallahi gaba ɗaya ba kai ba ne.
Kamar ma faɗan bai ma kyau ba wallahi.
Eh, bai ma, eh. Eh, ba halin ka ba ne. Kuma ita maimaita mar cewa ba halin ka ba ne, ba halin ka ba ne, ba halin ka ba ne, duk da an san misali da yana yi, goma zai zo ya sake, ba halin ka ba ne, ba halin ka ba ne, wannan halin dai kwata-kwata ba naka ba ne. Shi yasa sai ka zama daban, sai ka fita daga yanayinka, ba kai ba ne. To sun ce wato zuciyar mutum ta ciki sai ta fara gaya mar. Akwai abin da ake kira mutum zuciyarsa abubuwa biyu take gaya masa. Ko mutum zai aikata laifi, ya za ga wata zuciya tana ce mar yi, wata tana cewa kar ka yi.
Yana ɗarɗar.
To wadda take cewa kar ka yi ɗin nan sai ta fara rinjayi, eh wallahi ba hali na ba ne. Akwai wadda ta yi a cikin ɗaliban mu lokacin ta yi shi, sai ta gaya mijin. To a ƙarshe zai ce mata da ya zo zai yi bayan kwana ɗaya, kwana 2, sati ɗaya yana yi, da an zo zai ce eh to ba halin nawa ba ne, amma me yasa kuka yi kaza? Za mu gyara.
Shikenan, za a fahimci juna in aka yi haka.
Za mu gyara. To sai ya zamanto abin nan. To amma misali kar a tanka masa. Shi yasa ɗaya daga cikin sahabbai yake ga Kharija, Asma bin Kharija, ɗaya daga cikin sahabbai ne, yake faɗa wa matarsa cikin wani kasidoji masu yawa, ya ce wala tantiqi fi sau'ati hina aghdabu. Yana cewa in kina son mu daɗe mu ci gaba da zama lafiya, lokacin da nake fushi na tunzura kake ce ƙala. Manufa kar a mayar mar, eh, a tanka masa, eh.
Tanka shi,
To amma wannan cewa ba halin ka ba ne, wannan a nahiyar sanin halayyar dan adam ya tabbatar da cewa nan mutum baya iya ci gaba. In ya zo gobe ya tabbatar za ta faɗa.
Gaskiya ne.
To sai kawai zuciyar ta rinka gaya mar cewa wannan ko ta rena ni ne, sai ƙara tunzura ya ƙara faɗa. Ba halin ka ba ne, sai ka fita daban, yanayin ka sai canza, fuskar ka ma ta canza. Kana yi ɗin nan kwata kwata sai na kamar ba kai ɗin nan da na sani ba. To sai ya zamanto wannan ta'anibu damir din, wato guilty conscience, sai rinka jin cewa ɗaya zuciyar ɗaya wannan mai mar magana yana cewa eh ƙwarai ba halin ka ba ne, Ɗayan yana ƙoƙarin ziga shi, ɗayan kuma yana dannewa. To sai ya zamanto wancan sai ya samu rinjaye a cikin zuciyarsa. Wannan shawara mafi sauƙi misali da zaka ba mutum kenan a nahiyar sanin halayyar ɗan adam, wanda kuma ya fi mata akan ta gwada. In ya so in bayan sati ɗaya, sati 2, kullum lokacin da zai faɗan ta gwada. In ya so za ta iya ba mu labarin me faru.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. To yawa masu kallo, lambar da za ku same mu da ita a cikin wannan shiri na Ku Bani Shawara ita ce 002349028888835. Ga waɗanda kuma suke son rubuto rubutaccen sako, sai su turo shi a lambar mu ta WhatsApp mai 00234080281173111. Sai mun ji daga gare ku. Sai tambihi ga waɗanda suka samu nasarar shigowa, sai su rage sautin akwatin talabijin ɗinsu su faɗi saƙonsu ta waya. Bayan mun gama jin saƙon, insha Allahu, sai su ƙara sautin talabijin ɗinsu. Wannan shi zai sa mu ji su da kyau yanda ya kamata. Wannan sai take cewa, dan Allah malam, menene mutumin da yake da fushi zai dinga yi? Amma kafin mu amsa, bari mu koma kan layi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am, barka dai, da fatan mun lafiya.
Suleiman ne ke magana.
Na'am malam Suleiman, na Suleiman na Plato.
Yawa, eh, na Plato shi ne.
To bismillah.
Yawa, ya ayyuka, Malam Umar?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Yawa, Allah shawara nake so malam ya ba wa iyayenmu yanzu mata haka.
Na'am.
Saboda yanzu zamanin da ake ciki, wallahi Malam Umar, in ka je neman aure, iyaye yanzu sun daina duba addinin mutum. In ka zo in ba ka da kuɗi a wannan zamanin, wallahi iyaye ba za su aurar ma da yarinya ba. Ko sana'a kake, ko tuƙi kake yi, inda kake yi da in dai kana da abun hannu ne, in ka zo to za a auren ma.
Mafi yawansu.
Amma duk ilimin ka, duk ilimin da ke da shi, in ka zo neman aure, duk ilimin ka wallahi ba za a aura maka ba.
Subhanallah.
Iyaye yanzu zamani ya Malam Umar. To Allah ina so malam ya ba wa iyaye shawara. Shi wannan arziki Allah shi ke ba da arziki. In ka je neman aure, in ba da kuɗi ba ne, ba za a baka aure ba.
To insha Allah malam Suleiman.
Duk ilimin ka kana da shi ba za a baka aure ba.
Yau da ka ji shawarar da malam zai bayar.
Sai kuma ina so da Allah, sai shawara ta biyu da Allah.
Insha
Ina so malam ya ba wa 'yan arewa shawara haka. Saboda 'yan arewa gaskiya, Malam Umar, ba mu karatu mu 'yan arewa. Wallahi za ga ko jarabawa da ake irin ta JAMB na haka, sama da shekara 20 haka, duk 'yan kudu su za gani highest mark, wanda ke samun highest mark a kudu ne, zaka ji an ce a kudu ne. Kuma sai ka gani yaro ɗan shekara 19, 20, ɗan kudu ya zama graduate. Early graduate za ga sun yi graduating da wuri haka. To mu arewa ba ma yin karatu da wuri, duk wani abu za ka ga ce ma ɗan kudu ne, ɗan kudu ne. Ko recently yanzu JAMB da aka yi yanzu na wannan shekarar, highest score ɗan kudu ne. Ni da rabona da yanzu an ce ɗan arewa ne ma ya samu highest da ni na manta wallahi. To yana so wannan Allah ba ɗan arewa shawara mu dage mu ne ka dan ba ilimi suka fi mu ba. Amma
Amma malam Suleiman, kamar ana dan samun ci gaba an kwatanta da baya, ko da yake malam malamin jami'a ne, masanin halayyar dan adam da dai sauransu. Insha Allah za mu ji shawarar malam insha Allah. To mun gode, sai ka sai to malam na amsa.
Gaishe da malam, aka ƙara lafiya. Tashi lafiya.
To mun gode sosai, mun gode sosai insha Allah. Malam, kafin mu dawo kan tambayoyin Suleiman, shi wannan kayi magana akan wanda mijinta yake da saurin fushi.
Na'am.
To ita kuma wannan kamar tana nuna cewa ita ce take da saurin fushin, ya za ta yi ta magance matsalar? To kuma kamar mun samu wata wayar.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barkanki da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Umar.
Da fatan an wuni lafiya.
Lafiya ƙalau, ya ƙoƙari, muna muku barka da dare.
Alhamdulillah, to muna godiya sosai.
To madalla, ina da tambaya ne.
Na'am. To bismillah.
Akan shawara, ina da wata yarinya ta ce tana aure, tana auren wani soja.
Na'am.
To shine to tana da aljanu, sai tana samun ciki, ta samu ciki da farko dai ta haifi ɗan ba rai. Ta ƙara samun ciki sai ya zube, ta ƙara samu ya zube, sai ta ya dinga jifanta da cewa wai aljanu ne suke kashe 'ya'yan.
Allahu akbar.
To wannan wata har yana kirgawa, idan ta fara jini, idan ya wuce da kwana 2, sai ta ce sai ce wai ai ciki gare ta, wai aljanu suka zuba. To shine sai wannan karo tana jini sai ya turo ta gida, ya ce wai in zo, ita ba shi ba kaddara ba ne, kaddara ta ne, in zo nema masa magani. To shine da ta zo sai nace ta zauna. Ta ce ita tana son miji, sai nace ta zauna, mai amfani ko tun da koma ta gidan shi tunda bai san Tunda ai aljani ba sai hana ka wani abun da Allah zai baka ba. Ita ce tana son mijinta, to yanzu dai ta dai koma. To gaskiya na sa a burina idan ta dawo ya ƙara taɓo ta gida, zan ce to kar a raba auren. Shi ne nake son Malam Abdulkadir ya ban shawara.
To Hajiya, to insha Allah.
An gane tambaya?
A nan gane, tambayar ta fito sosai Hajiya, insha Allah.
To na gode, Allah ya saka.
Amin amin.
Allah ya bada lafiya.
To mun gode sosai, to mun gode sosai. To yayi. Aha. To malam, ita wannan a taƙaice kamar mun taba amsa tambayar fushi ɗin nan. Akwai shawarwarin da aka ba da, amma duk da haka dai akan samu sabbin masu kallo.
Wato akwai dai yanayin dama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Misali ya koyar da mu da mutum yana yayi fushi, in a tsaye yake ya zauna, in a zaune yake ya kishingida, in a kishingida yake ya kwanta. Wannan yana tasiri sosai a cikin yanayin yadda mutum zai kauda wannan fushin. Abu na biyu, misali idan mutum bai isti'aza, isti'aza ɗaya daga cikin hanyoyin da ake wato ake kauda fushi ne. Akwai hanya misali shi ma wanda ya zo da mutum zai iya cewa wato mutum ya tuna abin nan, abin suna kiransa ta'jilul masarra. Shi ta'jilul masarra ko delaying gratification da turanci suna cewa ta'jilul masarra, da larabci delaying gratification suke cewa.
Jinkirta ramuwar gayya, me za a ce?
A Masarra wani ba jinkirta jin daɗin. Saboda wai ai abin da suke cewa abubuwa ne guda biyu suke faruwa tsakanin abin da ya tunzura ka da kuma infial ɗin da za ka yi, bayin alfi'il wa raddu fi'il. Tsakaninsu suka ce akwai masaha, wani ba akwai wato ɗan wani gap tsakaninsu. Idan aka tunzura mutum, wannan ya tunzura mutum, kafin ka mutum ya zamanto ya wato ya mai da martani, ya tunzura ɗin, ai akwai ɗan wato ɗan lokaci. Ba kawai da an tunzura mutum ba ne zai zamanto ya tunzura. Wani ba lokacin da mutum zai tunzura, to a wannan sai aka ce kana da damar da zaka zaɓi me ya kamata ka yi. To shine ake cewa kai delaying. Misali mutum ya tuna tajilin masarra, barin kwatanta da wani yanayi da su misali wanda suka san halayyar dan adam suke cewa idan ka duba mutane da ga akwai wani, yanzu ka ba wani misali gyada ko rake, in yana shan rake, da ga akwai wanda zai ajiye maka raken da ya fi zaki. In ya gutsura ya ji wannan ya fi zaki, sai ya ajiye.
Ta zama ƙarshe ko?
Yawa, ƙarshe. Ko misali zaka ji ko gyada mutum yana ci, sai ya samu wadda ba mai bori ba, sai ga ya ajiye ta dan ya ce shashi baki, dan kar ya zo ya ci mai bori a ƙarshe. Wannan ta'jilul masarra ne. Ko kuma misali waɗansu za ga cewa idan sun zo za su sha misali ko ice cream ko waye, ai da ga waɗansu zai ga sun fara cinye wannan biskit ɗin da ya zamanto kayan biskit ɗin bai kai ice cream ɗin daɗi ba. To saboda haka dan su zamanto daɗin shine a ƙarshe. To a fushi idan mutum ya zamanto a wannan masahar tsakanin fi'il da raddu fi'il ɗin, wannan masahar a nan kana da Allah ya sa cewa za ka iya tunanin cewa wanne ne zai zamanto masarrar ka, farin cikinka, gratification ɗin a ina yake, ka yi fushin ko kar ka yi fushin. To wannan decision ɗin naka ne. Da suka ce to a tsakanin wannan, tsakanin fi'il da raddu fi'il, ko kuma action da reaction, ko stimuli and response misali, wanda abin da zai zamanto waɗannan abubuwan, wanne ne kake ganin zai zamanto? To idan ya zamanto ka fahimci haka, sai ya zamanto za ka yi abu na misali wani kuma wanda ba waɗanda kuma suke ba da shawara, wanda shi kuma wato na taɓa faɗa a cikin nan wanda nake cewa bayani ne da ɗaya daga cikin psychologist ya yi, wannan sake faɗa sa sun da abin misali ne wanda yake zahiri. Suka ce tsakanin wannan fi'il da raddu fi'il din, wanda shine tsakanin stimuli response din, Shi na bada misali a nan wajen na taɓa bada misalin sa.
Nan.
Shine aka baka misali cewa mutum da safe da shi da matarsa da 'yarsa sun zo irin saboda yadda masakila waɗanda suke ƙasashen waje sun saba su ci abinci, su yi breakfast tare. Matan nan ta tashi da asusuba, ta dafa shayi, ta dafa waye, ta ajiye komai, ta ajiye su akan tebur. Bayan ta ajiye su akan tebur, sai zaman tuka zan kowa zai ɗauka ya ci. Ita yarinyar nan yarsa karama ce, ta zo za ta ɗau wato jug nan da ake zuba nono a ciki, sai tuntsire, sai zuba a jikinsa.
Ya kuma shirya za shi.
Ya kuma shirya zai tafi aiki, sai kama faɗa, duk ke ce da wannan ya yi wa ita matar tasa, ya za a yi dama ki ajiye anan? Ya yi faɗa, ya yi faɗa, ya yi faɗa. Matar ta ga cewa tun safe ta tashi ta yi wannan aikin, Sai duk gaba ɗaya, kamar misali dukkan juhud ɗin ta, manufa ƙoƙarin da ta ya tafi a banza. Ya koma juya kan yarinyar nan ya mata faɗa. Yarinya ta kama kuka. To da dole zai dan zuba ita ma a jikinta kuma waɗannan abubuwan.
Ga tsoro ma kuma.
Bayan ya yi fushi, ya yi faɗa, ya yi waye, ya ɓata musu rai duk su biyun. Sai tashi sai ya tafi. Kafin ya je canza kaya, tun da kasan a kirge a lokacin a lissafe yake. Ita kuma yarinya tun ta dan bata jikinta, maimakon ba canza kafin a je a canza, motar take zuwa ta ɗauke su a makaranta. Ta zo hon ɗaya, hon biyu, hon uku, baya nan kawai sai mota suka ja suka tafi. Irin mota ce take bin unguwa unguwa ɗibi yara.
Kamar school bus mai ɗiban yara.
School bus irin nasu na ƙasashen waje. Saboda haka kaga da ya sauko daga bene bayan ya canza kayan da zai tafi, wa zai kai yarinya makaranta?
Shi ɗin ne dai.
Shi ne.
Ƙwarai.
Saboda haka sai dole kaga shi zai kai ta. Saboda haka ya zo matar dole ba abin da za ta ce mar irin a da lafiya, irin ta zo ta kama hannunsa da waɗannan, kaga ba wannan maganganun.
Ko tunanin ma in akwai wani plan B ta ɗanyi da sauri.
Babu.
Ba zai yi ba tun da ya kashe mata gwiwa.
Zai tun da ya kashe mata gwiwa. Saboda haka cikin fushi dai ya fita, ko sallama ba su yi ba.
Gaskiya ne.
Yarinya nan dole shi zai mai shi zai ɗauke ta.
Shi zai kai ta makaranta.
Saboda haka shi kuma zai kai ta makaranta kuma ya je wajen aiki akan lokaci, shi ma dole ya zamanto kafin ya je. Saboda haka ya ɗau mota a guje yana neman ya ɗauka, sai police suka biyo shi saboda ya wuce speed limit. Wani fatan da su suna duba ka'idar gudu, ya kamata ba ka wuce 30 ba ko ba ka wuce 40 ba.
Ok, ah, na gane.
Saboda haka ana zuwa sai aka police suka tare shi, ka wuce limit. Saboda haka rubuta mar tara, aka bashi, ya je kai yarinyar makaranta. Yana kai ta kusan a makare, yarinyar nan ko ta jiyo irin cewa ok baba, daddy ko wani abin nan, ita ma tana kuka ta tafi. Kaga ga bacin ran cewa matarsa ba ta yi masallama ba, ita yarinyar ma ba ta yi ba.
Nan ma kuma ga kama shi da jami'an tsaro suka yi, ga tara, na'am.
Ga kama shi, ga kuma tara. Saboda haka ya tafi ya ƙara garza ya ya tafi office.
Sannan zai makara shi ma aikinsa.
Yana zuwa sai ya tarar da shi managing director din yana tsaye. Ƙarfe nawa yanzu? Haka dai ya wuna office din, aka yi mar fada, ya za ka zo mana a makare? Aka yi mar fada, bai ji daɗin aikin office ɗin nan ba. Da ya dawo gida kuma matarsa ba ta gama
hucewa ba.
Hucewa ba.
Tofa.
To shine sai suke cewa tsakanin wannan, wato tsakanin fail da rad fail din, tsakanin stimuli response ɗin nan, kaga yana da zaɓi. Da lokacin da wannan nonon ya zube sai ce, a kin bata mu riga, bari in sauri in je in canza. Kaga ita wannan yarinyar da matar
Lokacin da ya bata yana wa matar faɗa da yar.
Eh, kawai sai ce, a rigata ta ɓaci, bari ya sauri in je in canza. Sai ya sauri sai je canza rigar. Matar za ta ji cewa kai, amma dai bata so ba abin ya fara haka. Ita kuma yarinya za ta karasa cin abinci har za a canza mata lokacin da mota za ta zo za a ɗauke ta. Babu duk wannan, babu tara, babu makara a ofis, babu komai. Ita kuma matar cikin farin ciki zai dawo ya zai da ita. Shi suke cewa zaɓi naka ne tsakanin wannan red fail ɗin, wanne za ka yi, fushin za ka yi ko ba fushin ba. Saboda haka koyaushe idan mutum ya zo wannan abin zai faru, sai tuna wannan wasiyar ta manzon Allah, la taghdab, saboda ta'jilul masarra.
Na'am malam.
Kaga da ya jinkirta, inda a ce ya jinkirta wannan fushin, zai zama ya yi farin ciki lokacin matarsa za ta zo za ta yi mar sallama, yarsa za ta yi mar sallama, kuma za ta ga cewa ya kaddara ƙoƙarin ta yi. Zai tafi ofis bai makara ba, ya je kuma an karɓe shi, kuma ya dawo aiki ya zo ya tarar kowa na farin ciki da zuwansa. To zaɓi na mutum ne. Amma wanne ne zaɓin? Gratification, wato masarra, farin cikin da zai samu, ko kuma ya zamanto ya zaɓi wancan a cikin Saboda haka koyaushe idan ya zamanto damuwar ta same ta, ta yi tunanin wannan, ta yi tunanin wannan a ciki.
Na'am malam. Gaskiya ne. Na'am. Da Allah saka da alheri. A ba da sai mu koma tambayar Suleiman ta farko da yake cewa, amma ina ganin kafin mu koma ta ga wata wayar bari mu saka, sai mu dan haƙura da buɗe layi haka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, barka dai.
Barka ka dai, sannan ku da aiki, Allah ya muku jagoranci. Sunana Alhaji Muhammadu Dan Sani.
Na'am.
Ciki da gaskiya wuka ba ta A jihar Niger, Najeriya.
Ba ta huda shi. Na'am Alhaji Muhammad, barka dai.
Malam, ana samun yawaitar mace-macen aure da yawa a cikin al'ummar musulmai da ƙasar Arewa. Kuma wasu maganan ba sa haɗuwa da makamantansu, amma malam, ko mu shawara.
Na'am.
Mutumin da yake da mata ba ta sallah. Sau da yawa, ba wai ba ta yi kwata-kwata ba. Me ya kamata ya yi da mutumin da Allah ya halaka shi da matar da take ɗauke-ɗauke, da mutumin da Allah ya haɗa shi da matar da take yawan mu'amala da maza a waya? Me ya kamata musulmi ya yi akan haka? Assalamu alaikum.
Wa Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kula
Kamar gani wani ba duk ita take yin wannan ko kuma daban-daban daban?
Daban-daban ne. Ya ɗan yi kulasan cewa kamar shi abin da ya lazanta yana cikin matsalolin zamantakewa. To in mutum ya tsinci irin wannan, ya zai sarrafa shine. Amma dai za mu dawo kan wayar shi, bari mu ɗan bi wanda suke layi. A shi wannan Suleiman cewa yake yi, malam, kamar shi ya yi jam'in game, amma zan cire mai jam'in cewa iyaye sun fi duba wanda yake da abin hannu fiye da duba addini da kuma halaye. Shine kisan malam ya jan hankali kuma ya ba da shawara.
Na farko dai ya kamata mutane su fahimci cewa waɗansu abubuwan sai dai kawai a ce zahirarsu, manufa yanayin bayyanarsu ya ƙaru, amma ba wai sabon abu ba ne. A bawa mai wadata a hana mara wadata ba wai sabon abu ba ne. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo zai wuce, ke cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, "Me za ku ce akan wannan?" Ke cewa, "Rasulullahi, wannan mutumin ai kaza ne, inda zai nemi aure ya kamata a bashi, in kaza ya kamata a bashi." Ya wuce. Sannan wani mutum ya zo, aka ce, "Wannan kuma me za ku ce a kansa? Ba alamar rashin wadata." Suka ce, "Ya Rasulullahi, wannan bai kamata a ji magana, in ya faɗi magana a ɗau maganarsa ba, bai kamata in ya zo neman aure a bashi ba." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya fi ninkin ba ninkin wannan manufa irin sa tuli akan a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka ba wai yau ba ne. Na son mutane ya zamanto a fahimci waɗannan abubuwan, ba yau ba ne Aka fara, amma dai yanzu muna rayuwa ne a zamanin da ake kiransa materialism.
aka fara.
Shi yasa Turawa misali in kana dubawa, akwai documentaries da yawa suka yi, har ma akwai yanzu wato zaka iya cewa movement ne, haraka ce wanda suke kiran kansu minimalist. Minimalist su ne kan cewa mutum ya rage tara abubuwan duniya, saboda duniyar ta canza. Da in aka yi cokali da shekara 30 bayan aka yi cokali kala ɗaya, wannan cokalin zai iya shekara 10 ba a canza mar salo ba. Amma yanzu duk cokali da aka yi a shekara ɗaya za a iya sake yin wani, sai a ce new model, sai a ce new model.
kanshi zai
Ba shi yasa a mota za a ga an canza wato danja, za a canza danja, sai a ce wannan new model ne.
Shekara.
Kai sai ka rinka jin cewa misali kai ba misali an baka a baya.
Zamani mala, hatta da waya hannu.
Hatta da wayar hannu da waɗannan abubuwan.
sai a ce maka Lamba ta kaza, lamba ta kaza.
To zamanin ne zo a haka. Kuma abin da ya sa wato abin ya zamanto ya daɗa ƙaruwa, saboda yanzu ka san gidana, na san gidanka, ka san gidan makotanka. Dalili saboda mutane na uploading ɗin abubuwansu.
Okay. Sirrinsu duka an sa kafafen sada zumunta.
Sirrinsu yana yanzu ka san gidaje, ka san gidaje, ka san garuruwa, ka san ƙasashe.
Gaskiya ne.
To saboda haka kaga wannan ta nesa ya zamanto za ka janyo, kai ma kana son ka zamanto kaza.
Al'adar wancan ta nesa da kai, sai ka ce za ka jawo ta.
Shi yasa yanzu depression da wato da kashe manufa, intihar yayi yawa, saboda kawai an ce mata kunnanta ya cika faɗi da yawa a wannan social media.
Hawan jini. Shikenan sai ta hau
Wanda sai ta zamanto wannan. Akwai documentary guda akan wannan, misali yanda masana da suke koka wanda suke kiran social dilemma. Wato wannan abubuwan ya kamata mu fahimce su. To kuma waɗannan abubuwan sun yi tasiri har mu akan mu. Misali rigunan da za mu sa, kayayyakin da hulunan da za mu sa, takalman da za mu sa, inda za mu je mu samu kanmu, yanayin yanda a da ba kasafai ba ne za ga namiji da madubi a aljihunsa. Yanzu namiji yana yawo da madubi.
Sosai.
In zai fito zai ɗau hotonsa zai sa a social media, sai ya yi editing, ya gyaggyara, ya shashafa a kansa shi ma hoda, ya zamanto ya sa waɗannan abubuwan. To saboda haka akwai wannan materialism. To materialism din, wannan wato madiya ta janyo, sai janyo kan cewa mutum yana son idan ya je kar a kushe masa. To shi yasa sai mutane suka fara neman wanda idan sun je din zai zamanto akwai halin da za a
Iko.
kare waɗannan abubuwan. Kuma misali wannan misali abubuwan kamar yadda nake cewa tun a da akwai, sai dai karuwa da yi. Saboda haka me ya kamata a dawo shine a yi tunanin irin waɗannan abubuwan da minimalist ɗin suka yi magana. Wato misali ne wanda zaka je yanzu, misali ka taɓa zuwa hotel ka kwana. Hotel ɗaki ɗaya ne. Za ga duk girman hotel ɗin da ake magana, in za ka je wataƙila manya-manyan hotel da ake faɗa a duniya,
Har da masu tauraro biyar da sauran.
biyar ɗin nan, in ka je me ake baka? Ɗaki ɗaya ne.
Ɗaki ɗaya ne tabbas.
Kuma a ɗakin babu kaya.
Haka ne.
Sai ka ji daɗin kwanciya a nan. Shine ake nufin cewa ashe idan mutum ya koma ɗabi'a ya fi jin daɗi.
Amma ya za ka yi ka gamsar da mutane da wannan? Wani aiki ne ja. Saboda haka shi yasa wato mutane suka koma wannan cewa sai mai kuɗi. Abin sai daɗa ƙaruwa fiye da da. Fiye da da. Saboda haka watakila ba iyaye kaɗai ba ne, su kansu masu neman auren akwai su. Shi yasa ai ake
Matan sukan faɗa wani shi ma sai gidan da ya ga da mai zai leƙa, har da wasu terminologies na gayu, me zan yi da yan Malam Shehu ko kuma yan Malam Audu ko kaza. Yana nufin mutumin da bai da ƙarfi.
Ƙarfin da zai shi ma rungumar mu faɗi ne gaba ɗaya.
Ƙwarai.
To irin waɗannan abubuwan shi yasa su ma 'yan matan za ga cewa da yanayin shigar su da yanayin idan ta zo gida ba za ta iya ci gaba da waɗannan abubuwan saboda kai ba ka iya biya mata ba. Shafe-shafenta, mayukanta, waɗansu abubuwanta da fentinta da waye da za ta misali za ta rinka yi. To waɗannan abubuwan sai ya zamanto ita ma yarinyar tana ƙoƙarin ta kalli waye zai iya sayan mata wannan fentin, saboda idan ba wannan fentin, ba waɗannan gyare-gyaren, wanda ta je gidansa kwana ɗaya biyu ne sai ya ga cewa ya ga wata, ya ga wata, ya ga wata, ya ga wata, kuma fenti ne na can waje din. Saboda haka kaga za ta rinka buƙatar cewa in ta ma je fitowa za ta yi, saboda ba zai iya haƙura da ita ba.
Haka har ƙara ta ɗan leƙa mai ɗan naira a hannun da zai iya so kayan malam fenti da zai iya so kayan fentin.
To wannan abin sai an koma kuma yana da wahala. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa al-ghina an kathratil ardi walakin al-ghina ghina nafsi. Wato matar taka da take gida ba ta da irin waɗannan abu, amma ka ji cewa za ka yi haƙurin zama da ita, ko ita ta iya haƙurin zama da wannan ba tare da ta iya toshe kunnenta ba. To kuma waɗannan abubuwan social media da waɗannan abubuwan sai su yi ƙoƙarin su hana mutum cewa ni ma bari in fita. To shi yasa da yawa za a ga cewa a waje a Turawa akwai campaign ɗin ya za ka daina shiga social media, sai ga cewa rayuwarka ta daidaita. Har a cikin manya akwai manya manya, akwai babban wata actress wadda ke irin TV show da waɗansu abubuwan, cewa ta yi take cewa me take cewa ita da mijinta da 'ya'yanta ba sa kallon abin nan, saboda in sun kalla zai iya tasiri a cikin rayuwar abin nan ɗinsu. To amma waye bai iya yanzu a cikin idan kana son iyayen su daina waɗannan abubuwan, to sai mutum ya rage social media. Idan mutum bai rage social media ba, da wuya shi ma ya iya yi, saboda a social media zai ga wani sabon abu, zai ga sabuwar wata, zai ga ta ci ado, ta yi waye, ta yi waye, ta yi waye. To duk waɗannan abubuwan fa ba gaskiya ba ne. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa duniya za ta zo sinina khadda'a, wato zamanin yaudara. Mu kan mun san yawanci wanda ya sa hotonsa ko suka sa Instagram ko waye, ba fa hakikanin wannan ba ne. In da za a je da sassafe bata gama shirya komai ba, a je a yi sallama da ita ko a yi sallama da shi a gidan, ba shi din ba ne.
Ba za su iya fito, in sun fito ba za a gane su ba.
Ba za a gane su ba.
Na'am, haka ne.
To saboda haka wata rayuwa ce ta rayuwar yaudara. Ya iyaye da har su mazan da marasa shi din za su dawo shine fuskantar hakikanin rayuwa. Da fuskantar hakikanin rayuwar kuma ƙalubale ce. Saboda haka shawarar da zan bayar shine wannan movement din na minimalist da kuma wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa a nema wa mutane su fara sabuwa da wadatar zuci shine abin da yake gaban mu. To idan ya zamanto mun samu kana'a, to wanda shine aka ce kanzun la yafna, wani fa taska ce da ba za ta kare ba. To amma matuƙar muka rasa wannan kana'ar, to akwai matsala.
Allah ya saka da alheri. To malai, ina ganin bari mu je ki tambaye shi ta biyu, mu zo ga tambayar Hajiya A daga Kaduna. Take cewa malam, ta aurar da ya, kuma wanda ta aura ma yar jami'in tsaro ne na soja. Yar tana fama da masu na aljanu, sai ya zamanto duk lokacin da ta samu ciki, cikin kan zube. Sai ya zamanto shi wannan mijin yana tuhumar kawai zubewan cikin nan ba abu ba ne na ɗabi'a da mace za ta iya barar da ciki, yana da alaka da wannan fama da take da aljanu. Har ma ta kai ga ya taɓa dawo da yarinyar gida don yana tuhuma idan al'adar ta gota da koda kwana 2 ne, zai ce ba jinin al'ada ba ne, jini ne na barin cikin jaririn cikin da ya zube. To abin da ya damu uwar, yar kuma tana son mijinta, dan ta ce yar ta zo gida ta zauna na wani lokaci ta koma. Yanzu abin da ta ƙudurta a ranta, sai ta ga kuma ya kamata ta nemi shawarar ka, shine duk lokacin da ya sake gangancin dawo da yar gida, to za ta yi ƙoƙarin tsaida al'amarin.
Shawarar ta ko tunanin ta ɗauka kuskure ne. Ya ta ce za ta kashe aure saboda wannan. Saboda
Malam, ta ce wai kamar ya nuna bai yadda da kaddara ba, shi yasa za ta mai wannan To shikenan, na'am.
Zan zo kan wannan misali. Saboda mutum ya kashe aure saboda wannan abu, Ce misali a fasa auren ba daidai ba ne, saboda can ba za ta yi dole yarinyar nan za ta tafi wani gidan. Idan kuma aka samu wanda ya zamanto mafi munin hali akan wannan fiye da ita, kuma yarinya kuma tana nan tana son mijinta na farko. Saboda haka wannan ba ita bace shawara. Shawara, tunda an riga an gano matsala ko kuma ana zaton ga matsalar inda take, a yi maganinta. Idan aka yi maganin wannan, to duk an wuce wato wannan matakin. Shine ana tunanin tana an watakila an yi mata ruqiya, an yi waye, an ce tana da aljanu. Kaga mataki na ɗaya kenan, an gano matsala. Idan ya zamanto aljanu na, akwai aljanu da suke zamantowa isqatul haml. Wanda suke ruqiya, wannan malaman da suke ruqiya sun san ana yin wannan abubuwa. Za ga wani lokaci za ta ce maka ta ga wani mutum da fararen kaya ko da waye, tana gani kuma washe gari za ta yi bari. Akwai matan da har sun sani da sun yi mafarki kaza, to gobe ko cikin nan zai bari. To a wannan lokacin sai a ɗaura cikin. Sai a ɗaura cikin. Malaman ruƙiyar nan da yawa sun sani, sun san abubuwan da ake karantawa, sun san ayoyin da ake karantawa, sun san abubuwa. Wani lokaci har idan ya zamanto aljanin yana da tsananin da za a yi, akwai abubuwan da har za ga cewa kalma ce ko aya ko wani abun, su malaman ruƙiyar za su gaya maka, sai ga cewa an rubuta, sai cikin sai ya imsak. Duk yanda zai yi ba zai iya zubar da shi ba.
ba zai iya zubar
To idan ya kuma wuce wani mataki, shikenan.
shikenan, ya fi ƙarfin su.
To idan misali cikin bai zube ba, zai dawo da yarinyar gida?
Ba zai dawo da ita.
To kaga shi za a iya tunanin cewa ga hallin da za a iya warwarewa maimakon a ce a raba auren. Akan ita kuma yarinyar tana son haihuwa tabbas, tunda da zai dame ta a ce ma ba ta taɓa haihuwa ba idan har ba ta taɓa haihuwar ba misali. Saboda haka sai ya zamanto sai a tambayi malaman ruƙiyar nan, wace addu'ar ake yi, ya ake yin hana shi isqatul haml din. Kuma tambaye ta yaushe take yi, mafarki take yi ta gani, ko kuma wani yanayi take ji lokacin da misali in cikin yake zubewa. Sai zamanto sai a ɗau wannan matakin. Kuma idan an yi, sai zamanto sai a raba ɗinsa, sai a ɗaure shi. Idan kuma watakila ba aljanun ba ne, ai akwai likitoci, gynecologist. Za a ce me ke janyowa in har cikin ne, sai a je a yi scanning. Da ta yi batan wata, sai a ce mu je a yi scanning. Ana zuwa aka yi scanning, aka ce ciki ne, ko kuma likitoci su ce mar ba ciki ba ne. Idan aka ce mar ba ciki ba ne, zai ce aljanu ne suka zubar? Kaga bai kamata ya faɗa ba. Kaga an hallale matsalar cewa in ya dawo da ita, maimakon a bari ya dawo da ita, ita mahaifiyar mahaifiyar sai ta bibiya: kin yi batan wata yau, gobe zo mu je a yi miki scanning.
Gidan nashi duk ai wannan.
In an je a yi scanning, masu scanning zo su ce babu komai, ba ciki ba ne. Sai a zo a kamar result. Kaga ya fi akan cewa shikenan yarinya a kashe aure saboda wannan dalilin. To kuma ana yin haka idan ya zamanto cikin ne, kuma ana jin tsoron watakila aljannan, watakila tana da mas ɗin da zai iya zubar da wannan cikin. Sai a wani malamin na rukiya, wace addu'ar za a bata ya zamanto a rufe wannan aljanin wanda ba zai iya ganin yadda zai rufe ba.
Ba zai iya ganin da zai
Zai iya zubar da cikin ma. Shikenan sai a yi, maimakon a ce misali a yi tunanin ma za a fasa auren saboda wannan. Na ganin bai kai ga haka ba. Zancen bai yarda da kaddara ba, misali tunda misali za a iya warware waɗannan abubuwan, ai neman hanyar maganin ma yadda da kaddara ce, ko kamar yadda Abdurrahman ibn Auf yake lokacin da yake cewa ana firru min qadarillah, da ya gaya Sayyidina Umar, yake cewa ai za mu guje wa kaddarar Allah ne zuwa kaddarar Allah.
Umar, na'am.
Lokacin da aka ce ana yin annoba a ƙasar Sham, sai aka gaya mara hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ana yi kar ku shiga, in a ciki kuke kuma kar ku fita. Sai wani sahabbai suke cewa kaddarar Allah za mu guje, yayin dai Allah ya rubuta in muka shiga za mu mutu ko ba za mu mutu ba. Sai ce ai kaddarar Allah muke kaucewa ko mu zuwa kaddarar Allah, tunda manzo Allah ne ya ce mana kar mu shiga. Kaga manufa kenan. To manufa in ba mu shiga ba wannan abun ba zai zo ba, to kaddarar kenan. Shi yasa ya hana mu shiga. Saboda haka ina ganin kar ta yi wannan, kuma a ɗauke tunanin raba aure.
Okay, to.
Dan ba alheri ba ne mai kyau. Amma a rinka tunanin waɗannan hanyoyin za a bi. In ta kama ma za a iya yi mar magana, wani wanda ya yarda da shi, ya aminta da shi, wannan yarinyar bar mu yi ƙoƙarin bi mata magani.
Yi mata Kaza.
Amma kar ka rabu da ita, saboda kai ma za ka iya haihuwar ya ta zama tana da irin wannan matsalar, za ka ji daɗi a sako maka ita?
Wannan ga shi mijin kenan ma.
Eh, shi mijin a sako maka ita.
Ba zai ji daɗi ba gaskiya.
Allah ya sa mata irin wannan jarrabawar.
Saboda haka a yi magana da abin da hankali zai ɗauka mai zamanto ya kwantar da hankali.
Na'am.
Ya fi.
To yayi. To da fatan insha Allah Hajiya za ta gwada wa'annan shawarwari da malam ya bayar. In akwai wani abu kuma ana iya kira, sai a bar number a control insha Allah mu ga yadda za a ƙara tattauna. Malam Suleiman ya baro aiki, ya ce malam shi dai yana fahimta, duk da matashi ne mai shekaru ba can da yawa sosai ba, yana fahimtar cewa al'amarin da ya shafi karatu an daɗe ana barin 'yan arewa a baya. In generally, wace shawara malam zai ba su? Sai ya ɗauko misalai kamar haka. Misalin farko yake cewa kamar a ce a yi jarabawar gwaji ta shiga jami'o'i, shi za ka iya tadda waɗanda suke cin daraja ta koli, ko wanda zai ci darajar za ka ci ɗan kudu ne, wanda hakan ya yi karanci a 'yan arewa shi a sanin shi. Na biyu, haka za a zo a wasu abubuwan na ilimin ana kaza sai ɗan wani yanki da ba wannan yankin da shi yake ciki ba. Wani kira ko wace shawara malam zai?
Wato na farko akwai abin da ake kira ibda ma'an nihaya fi aqlik. But start with the beginning, begin with the end in your mind. Me yasa ake yin karatu? Me yasa ake yin karatu? Don a samu shaida. Me yasa ake samu wannan shaidar? Don a samu aiki, ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Sai zamanto wani ka cusa mar tunanin cewa ba zai samu aikin ba, ko kuma hanya ake bi a samu aikin nan ko da baka yi karatu ba. Me yasa ya damu ya karatu? Ba zai damu ya karatu ba. Saboda haka wannan ya kamata ya tuna su a kudu misali, uba da ɗaya ya kai wani abin nan ɗin ya sallame shi.
Shi zai riƙe kanshi.
Shi zai riƙe kansa ya fara waɗannan abubuwan. Shi yasa za su dage kamar za su mutu. Su kuma arewa wannan tarbiyyar da wadda ba tarbiyya ba ce mai kyau misali, wadda misali yaro zai iya shekara 30 in dai bai aure ba, mahaifinsa shi yake ci da shi.
Na'am.
Mahaifinsa shi yake ci da shi, wanda kuma ba tarbiyya ba ce mai kyau misali.
Akwai mutuwa, akwai kaza.
Ko da ba wannan ba, ai ya koya, a koya masa cewa da ya balaga nauyinsa ya koma kansa, sai dai a tallaba masa.
koyi riƙe kanshi.
Wannan zai sa shi duk aikin da aka ce yayi zai yi. In ya san makaranta ba zai yi ba sai da wannan, to zai yi wannan aikin. Wannan shimfiɗar farko kenan da zan gaya mar misali akan yaranmu na arewa, wanda mu muke kuka da wannan abubuwan. Saboda za ka zo ka da yaro bisan komai ba, kuma bai damu ba, inda za ka bashi ya ci bai rubuta ba, kai dan aljanna ne a wajensa.
Allah mai iko.
To irin waɗannan abubuwan muna fama da shi misali a cikin jami'o'i. To amma misali zan ba da misali na waɗansu yaran da suka zamanto sun canza wannan. Waɗansu kuma wato za ka iya cewa ba wannan ba ne, foundation ne ba su da shi da makarantar da za su je. Makarantu wanda za a ce musu public, da wani lokaci gwamnati take kula da su ko saboda yawa ko saboda me, ba a karatun.
Cunkoso ko ƙarancin
To me kamata ka yi wa yaro wanda ya zamanto ya samu kansa babansa ba zai iya sa shi a irin waɗannan makarantun ba? Me kamata ka yi mar? Shine ka samu mar da wajen da zai iya yin karatun, saboda akwai yaran da suke da zuciyar su yi karatun amma babu foundation, babu inda za su yi. Akwai iyayen da kuma misali waɗanda suke kai 'ya'yansu makarantun kuɗi ake kawai sai za a rubuta yaro ya ci, ya zamanto ya ci. To a nan zan ba da zan da misali ba nan Kano yake ba, zan ce mar a Kano akwai wato wani yanayi da waɗansu suka fara yi. Su ma sun samu kansu a irin wannan yanayi, amma Allah ya sa suka iya fusgiya, suka je jami'a, suka samu result mai kyau. Sai suka samar wa kansu cewa muku Asabar da Lahadi zakkar da za mu yi shine kar wani ya fada cikin irin namu. Sai su je su samu makarantu na gwamnati, sai su nemi izini a ba su, sai su ce duk yaron da zai rubuta WAEC ko yaron da zai rubuta NECO ko yaron da zai rubuta placement manufa kenan wanda yake junior secondary school, muna gayyatar su ka zo ka sa, kusan ba kuɗi suke karɓa ba. To za su fara training ɗin waɗannan yaran. Abin da ya rasa a makarantar gwamnati ɗin nan da ba zai iya samu ba, su kuma sai su ta koya masa iyayensu, saboda ɗalibai ne a jami'a.
Su bashi.
Waɗansu ma sun gama sun zama likitoci, waɗansu sun zama to injiniyoyi. To sai su dage wannan tun daga wannan Asabar da Lahadi kawai. Asabar da Lahadi kawai suke buƙatar yaron ya zo. To sai ga cewa abin da suke koya wannan yaron shekara 6 ɗin nan ba zai koya ba. Ni misali, ni shaida ne da akwai 'ya'yana guda biyu, uku Da suka zamanto sun yi wannan abun, wannan ya ba su dama sun iya fahimtar abubuwa masu zurfi da yawa, kuma sun yi karatu mai zurfi da yawa, wanda makarantun da suke misali ba ma makarantu ba ne misali na gwamnati, amma wannan ya sa su sun fahimci al'amura da yawa. To kuma ba su kaɗai ba ne, da waɗansu suka gani sai aka fara kwafa, sai ana kwafa, ana kwafa.
zai zama unguwanni, unguwanni.
Da misali iyaye za su zamanto wanda suke unguwanni zai su samu makarantar gwamnati, ba kuɗi za su biya ba, Asabar da Lahadi ce to yaran mu kaza da kaza. Su waɗannan iyayen abinda ba su iya ba shike abinda ba su iya biya ba a makarantun kuɗi, to amma za mu iya biyan ₦100 a wata. Zamanto waɗannan malaman ko da ruwa ne a kai musu kyauta suke, a samar da irin waɗannan abubuwan. Kaga waɗannan yaran sai ga nan da nan abubuwa sun canza, yaran nan sun fara fahimta. Kuma a kudu community su suke yin waɗannan abubuwan, suke sa ido a kai, suke yi.
Ba a dogara akan gwamnati ɗari bisa ɗari.
Yawwa. To saboda haka idan misali mun yi kuka, sai mu yi tunanin hanyoyi. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyi ne, wataƙila hanyoyin suna nan da yawa, wanda amma dai ina gaya cewa idan da za mu ɗaukar wa kanmu wannan, za mu fara ragewa, kuma za mu sa wa yara sha'awar wannan karatu.
Yawa, saboda lokaci. Na'am malam. Na'am malam, Allah ya saka da alheri. Malam, bai wuce minti 2 rage mana da tabarmar shirin ba. Tambaya Alhaji Muhammadu Sani tana da faɗi, amma sai bari mu ɗauki yanki ɗaya na tambayar. Shi abin da yake cewa mace-macen aure ya yi yawa a ƙasar Arewa, ko in ce a ƙasar Hausa, wanda hakan ya sa ma wasu auren suna mutuwa ba ma a iya sanin sababin, wasu kuma sababin ne ba a faɗa tun farko, ba a tattauna shi har a magance shi, har sai auren ya zo ya mutu. Suke ce malam, idan mutum ya zamanto ya samu mata da ba ta riko da sallah da kyau, ya zai yi wajen gyara ta?
Yawanci yawaitar sakin, wato mutuwar aure, idan mutum yana karanta statistics, wato ƙididdiga na duniya, ba arewa ba ne. A shekara ta 2016, 2016, halar saki na aure a Saudiya, tsakanin saki na aure da hul'i, sai da ya kai 46%, manufa 46 cikin 100. Manufa in an yi aure 100 a wannan shekarar, aure 46 A cikin 100 ya mutu.
zai mutu.
Ya bayan ba zai ma mutu bane, ya mutu, saboda su kan suna sajjalawa a kotu. In aka yi auren za a rubuta a kotu, mahakama.
In aka yi sakin ma kuma za
In aka yi sakin ma za a rubuta. To 46 cikin 100 ya faru. Akwai wanda ya ba da statistics, wani malami a Ghana wanda yake ɗaura auren, ya ɗaura aure 300, amma a cikin 300 ɗin nan, a cikin 300, shekara tana kewayewa fiye da 180 auren ya mutu.
Wai.
Ya mutu. Saboda haka ba mu ba ne kaɗai ba ne, shi yasa akwai Yawa, inda ka sani.
Ko shi iya inda ya sani. Yawa,
Jehovah Witness sun fitar da littafin su, suna wato waɗannan ƙungiya ce ta Kiristoci wanda za su yarda da waɗansu abubuwa. Na karanta littafin su akan yanayin yanda saki yake karuwa a duniya. Suka yi maganganun su kuma amma fuskantar ma yawa.
mahangarsu
To wannan matsalar akwai ta. Kuma wannan matsalar ɗaya daga cikin matsalar da na yi magana, wannan zancen social media, zancen canzawar yanayin yadda aka ƙwaƙwalwa, akwai wannan matsalar. Akwai matsalar misali wato da'awa ta nisawiya, feminism. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa gaskiya da ya zo, saboda aure kamar sharaka ce. Zo mu zauna, ni zan yi tanazuli in sauka waɗansu abubuwan da nake so, kai ma ka yi. Sai a ce a kai ki taɓa yadda a yi miki kaza. Su ne shawarwarin da ake bayarwa a Facebook. Akwai peji peji, kullum sai na bibiya waɗannan pejin. Za ga cewa yan aji ga abin nan kaza, ga mijina kaza da kaza, yan aji masu iya kiransu. Sai ga wanda bai taɓa aure ba ya bata shawara, sai ta je ta kashe aurenta. Irin waɗannan abubuwan sun yawaita. Saboda haka abubuwa ne masu yawa. Idan ya zamanto ba ta sallah, wai ta zan faɗe daga cikin wani malamin zamanin nan, ce mutum ya zamanto mai hukuncin wanda ya zamanto ya da wanda baya sallah, sai ya umarce shi da yin sallah. Umarta da yin sallah, manufa a canza salon yadda za a sa mata abin da take so a yi mata in ta yi sallah, har ya zame mata jiki, kuma sannan sai a janye wannan abubuwan.
Da ko babu shi za ta ci gaba da
Za ta ci gaba da yin sallar, saboda mutum ba ka ce shikenan ya rabu da ita ba, ya sake ta ko ya mata duka ko ya waɗannan. Akwai ka duba abin da mutum yake so. Yayin da mutum ya zamanto kana shi abin da yake so, to zai ƙoƙarin ya ga cewa ya kyautata maka dan ka bashi abin da kake so.
Gaskiya ne. Gaskiya
To saboda haka ni abin da zan ce masa kenan misali a dunkulen, da ci lokaci ya wuce, shine ba ta sallah, a duba abin da take so, Sai a rinka haɗa ta da shi a lokacin da zai zamanto za ta yi sallah.
Lokaci ya
Kamar yadda na taɓa faɗa wannan shirin, wani lokaci za ga da yara, me yasa muke zuwa masallaci? Saboda ana akwai mai wani mai raba alawa. Yanzu ya sa masallacin da muke masallaci, yara na suna nan sun san shi mai raba kawai raba shi, kuma Allah ya yi kaddara mar za ga ya zubo alawa. Da an yi assalamu alaikum, sai ga ana ta wai wai ga ana hango shi. Da an ga zai fito, sai ga yara sun zo dan wannan alawar, yaro sai ya zo masallaci. To ita ma a duba alawar da take so.
Shikenan, a mata.
Ba ina nufin sai lalle alawa ba, amma dai a duba abin da take so. Sai a yi mata wannan, sai ta ci gaba da yin sallah. Wataƙila ta taso ne a yanayin iyayenta da waye ba su damu da sallar ba ta taso da shi ba. To sai a sa mata kwaɗayin wannan sallar da yin, wato da abin da take kwaɗayi, sai a haɗa shi da sallah, sai a zo. Ai carrot and stick ne, bature shi ma yana da shi. In kana son waya ga shi jaki ya tafiya, sai ka zamanto sai ka ɗora mar, sai ka nuna, sai ka bashi karas. Da yadda karas zai bi wannan karas.
Kwarai da gaske.
Gani? To shine kawai abin da za ka
To Allah ya saka da alheri. To kusan ba abin da ya rage, Dakta, sai dai mu yi godiya a madadin shi Dakta Abdulkadir Ismail, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya, sai kuma abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar da suke ɗaukan hoto, Ahmad Ishaq da kuma Uthman Muhammad Alhassan da ma Ammar Muhammad Suleiman da suke ta bada gudunmawa a bayan fage. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji su ne ke cewa kasance lafiya, ku tare mu a mako mai zuwa cikin wani sabon shirin na Ku Bani Shawara domin jin amsar wasu daga cikin shawarwarinku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan, ku bani shawara. Ɗan uwa maza da mata, ku zo ku kallata. Ni